Allah subhanahu wa ta'ala sai ya ci gaba da bamu labarin, saboda ya san cewa a farkon kisar bai ambaci wannan ba, sai ya ce: wa alqaitu alayka mahabbatan minni wa litusna ala aini idh tamshi ukhtuka fataqulu hal adullukum ala man yakfuluhu faraja'naka ila ummika kay taqarra aynuha wa la tahzan wa qatalta nafsan fanajjaynaka min al-ghammi wa fatannaka futuna فلبثت سنين في أهل مدين ثم جئت على قدر يا موسى واصطنعتك لنفسي. Irin wannan akwai shi a ƙur'ani da yawa, yadda Allah subhanahu wa ta'ala zai fara ba da labari akan wani abu, ƙissar wani annabi. Allah subhanahu wa ta'ala ya san cewa zukatanmu, zukatan masu sauraro suna buƙatar su ji farkon ƙissar. To amma saboda hikima guda ɗaya, sai Allah ya je can cikin tsakiyar ƙissar sai ya ɗauko wani abu, wani labari, sai ya zama wannan labarin shine zai zama introduction ko preface wanda za a yi amfani da shi wajen buɗe ƙissar. Me dalili? Saboda mai sauraro a ja hankalin shi ya tsaya ya saurari abin da za a faɗa. Yanzu in kana jin ƙur'ani kawai sai ka ji an ce wa hal ataka hadithu Musa idh ra'a nara, to wace irin wuta? To hankalinka zai motsa, zuciyarka za ta fuskanci labarin da ake so a baka. To wannan salon ya fi a zo a ce maka an haifi Annabi Musa. To Annabi Musa ai yanzu baka san shi ba, baka san matsayin shi ba, har sai ka ji idh ra'a naran. To wannan zai ɗauki lokaci. To sai a fara baka labarin idh ra'a nara. In ka fahimci girman matsayin Annabi Musa, to yanzu ana baka labarin haihuwan.